Assalamu alaikum mai saurare. Barka da shigowa cikin wannan tasha mai suna Kamis na Biyar. Wannan ɗin shine farkon shigowarka, ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa. A shirinmu na Zumar Su mun dakata ne a inda za su fara jarabawa nan da wata 3, wato Muhammad da Fatima, masoyan da suka riƙe alƙawarinsu tun a baya, tun suna yara. To lokacin jarabawa dai ya yi, sun fara zana WAEC, wanda a wannan lokaci Fatima ita har ta fara tunanin anya kuma Muhammad kuwa na raye. Da a ce Muhammad yana raye, ai da ko da ya ji labarinta da ya kusanto ta, ko ya manta da alƙawarinta ne. Ita dai ta kasa gane wannan abin da yake faruwa. Kullum in ta zo makaranta tana yin wancan, nan ta koma gida tunanin shi take yi. Wanda har tana tunanin ma ko anya ita ko wannan jarabawa ko za ta iya cin ta, saboda ba ta tsayawa tana yin wani karatun kirki a ka, sai dai kawai tunanin Muhammad da nazarinsa. Shi ma kuma Muhammad iya can shi ma iya wannan shi tunanin daban. Shi kuma a wannan lokaci iya nan yana farta shi fa in dai ba Fatima ba gaskiya a rayuwar ba zai iya yin aure ba. Dan idan bai ga Fatima ba, yana tunanin idanun za su iya kullewa. Tunda ba shi da amfanin gani in dai ba ita zai kalla ba, ko da kunnen shi ba shi da amfanin ji in dai ba ita zai ji ba. Na riga na riƙe alƙawarinta tunda na riga na ɗanɗana zuma, ba zan ɗanɗana maɗaci ba. Zan riƙe alƙawarin Fatima. A wannan lokaci suka riga da suka gama WAEC. An gama WAEC kafin a fara NECO. A wannan lokaci Fatima ta je ta samu babarta ta so su zo su Kano ko da Allah zai haɗa su da Muhammad. Babarta ta ce ba za ta aminta da zuwa Kano ba, suna dab da fara NECO. Ke dai yanzu ki dage da karatu. Idan kun gama wannan jarabawar, in Allah ya yarda za mu je na kai ki Kano ki huta. Ko da wata ɗaya ne mu yi sai mu dawo. Sai take cewa amma kuma to me ye dalilin da yasa kike so ke ki je ki Kano? Sai take cewa Umma kenan, kin san ina da abokai da dama. Suna ta faman yawan wai bana ziyartar su miye miye kaza kaza da sauransu. Sai ta yi murmushi ta ce Fatima kenan. Gaskiya ne, to amma ki bari idan kun gama NECO insha Allahu za mu je. Sai ta ce to shikenan Umma, na gode. A wannan lokacin da uwarta ta gaya mata haka, ta tafi tana wani hawaye mai zafi mai raɗaɗi, wanda tana jin daɗi amma kuma hawayen ba zai iya tsayawa ba. Saboda tana tunanin ba lallai su haɗu da Muhammad ba. A zuciyarta take ta faman faɗar wannan. Ita burin ta haɗu da Muhammad, to a ina za su haɗu da Muhammad? Me yasa wancan zuwan da suka yi ba su haɗu da Muhammad ba? Anya ko Muhammad kuwa bai mutu ko kuma sun bar wannan garin? Fatima ta je ta ɗan kwanta. Tana kwance da ƙyar bacci ya ɗauke ta. Da bacci ya ɗauke ta da ƙyar. To kuma sai a wannan lokaci washe gari babanta ya dawo daga gun aiki. Sai ya samu Fatima sai yake cewa Fatima, idan kun gama jarabawa ke wace makaranta kike da muradin ki yi ne? Saboda gara tun farko ki gaya mana domin mu san irin takun da za mu yi. Sai ta ce gaskiya ne baba, na gode. Tun a baya na riga na yi alƙawari. Akwai wata makaranta da ke jihar Jigawa. Ita nake so na yi. Sai ya ce makaranta da ke jihar Jigawa? Sai ta ce eh. Wace makaranta ce to? Sai ta ce wannan makarantar daktocin nan ta jihar Jigawa ita nake so na yi. Sai ya ce to Fatima, ke kuma yanzu ki rasa a inda za ki yi makaranta kina Abuja sai a Jigawa? Sai ta ce i baba, tun a baya na riga na yi wa kaina alƙawari ne, ni da za ka daure ka cika min wannan muradin nawa da na ji daɗi. Sai ya ce ba komai 'yar baba, idan ban yi miki ba wa zan yi wa? Shi kuma Muhammad na can tare da shi da Auwal shi ma suna ta faman shawarwari su biyu a tsakaninsu abokai, wanda su ma suna tunanin wace makaranta ya kamata su tafi. Shi Auwal yana cewa shi tunda yana jihar Jigawa, shi kawai makarantar da ya kamata yana so kawai ya tafi Legal Ringim. Ya je can ya yi karatunsa, ga shi ga gida kusa da gida, inda zai samu ya dinga ziyartar gida a kan kari. Sai Muhammad sai ya yi murmushi sai ya ce Auwal, ka kai abokina ne kuma ban na son mu rabu da kai kamar yadda kai ma ka ce baka so ka rabu da ni.
Sai ya ce ƙwarai Muhammad. Sai ya ce to ni akwai makarantar da nake so na yi amma ba wannan nake so na yi ba. Sai ya ce to wace makaranta ce to kake so ka yi? Sai ya ce tun a baya ni da Fatima mun riga mun yi alƙawari wanda za mu yi wata makaranta amma ba nan muka ce za mu yi ba. Wanda kuma ina sa ran zan iya haɗuwa da Fatima a wannan makarantar. Sai ya ce to wannan wace makaranta ce? Sai ya yi murmushi sai ya ce a nan Haɗeja take. Ya ce ya sunan wannan makarantar ku don Allah? Sai ya ce ya Miɗi. A nan nake so mu yi karatu. Mun riga mun yi alƙawari da Fatima. Na san kuma tabbas in dai tana raye za ta zo ta wannan makarantar. Sai Auwal ya ce to shikenan Muhammad, ba komai, abin da ka ce abokina shi za a yi. Na gode. Hakan za a yi. Waye gari suka tashi aka fara jarabawa ta NECO. Aka je aka zana jarabawar NECO aka dawo gida kowa ana jira jarabawa ta fito. Kafin jarabawa ta fito su kuma su Fatima sai suka zo su garin Kano. Da suka zo garin Kano, Auwal suna da 'yan uwa a Kano, shi ma ya zo ziyartar su wanda zai yi kwana 5 ya koma. Sai Auwal wata rana sun ɗan fito yawon miƙe ƙafa da shi da ɗan uwan shi. Kawai sai suka haɗu da Fatima. A wannan lokaci ya ga yarinyar ta burge shi. Fatima fara ce kyakkyawa, doguwa, kuma ƙin kowa, son kowa ƙin wanda ya rasa. A wannan lokaci Auwal ya ji Fatima ta shiga ransa. A wannan lokaci ya kasa yi mata magana, yake tambayar ɗan uwansa wannan 'yar ina ce? Sai yake cewa ai wata yarinyar, ai wannan yarinyar da dai a nan suke amma yanzu sun tashi. Ni kuma kaina ban san inda suka koma ba, sunanta Fatima. Fatima sai yake cewa la ilaha ai kuwa akwai wani abokina wanda shi ma da a nan suke. Akwai wata budurwar Fatima amma su ma kuma sun tashi, shi ma kuma kanshi bai san inda suka koma ba. Kuma har yanzu yana son ta tun suna yara. Sai ya ce to wannan dai gaskiya zai wahala ita ce. Dan ita wannan ba ta soyayya, ba ta kula kowa da ya ganta, ita kaɗai ce shiru shiru babu ruwanta. Yarinya ce kamila amma kuma ba ta da girman kai. In ka mata magana ta ma, amma in ka mata batun soyayya za ku ɓata da ita. Sai Auwal ya ce ni ko zan mata magana amma ba yanzu ba, sai wata ran Allah ya ƙara haɗa mu. To Allah da ikonsa Auwal ana gobe zai tafi ya sa ƙara haɗuwa da Fatima, amma kuma to sanda ya ganta ita da babarta ce. A wannan lokacin Auwal sai ya kasa yi mata magana saboda ya gansa ita da babarta. Bai kamata ba a ce yi mata magana tare da babarta. Sai ya rabu da ita, sai ya tafi yana kukan zuci yana cewa amma tabbas na yi takaicin ganin wannan ɗiya kuma da Allah bai bani ikon yi mata magana ba tun farko ne in jawo kaina da ban je na mata magana ba. Da sai na ji ko da ita ce budurwar Muhammad ko ba ita bace ba. Shikenan sai ɗan uwansa sai ya yi murmushi ya ce lalle kam ba ki yarda da magana ta ba kenan. Sai ya ce ba wai yadda ne ban yi ba, kawai ina so in tabbatar da hakan ne. Sai ya ce to shikenan, Allah ya taimaka, Allah ya ba da iko. Shi Auwal washe gari da safe misalin ƙarfe 11 Auwal sai ya fito ya shirya. Yana shirye-shirye zai tafi gida. Ya fito ɗan uwansa sai ya raka shi tasha 'Yan Kaba. Ya je ya hau motarsa ya tafi gida. A wani lokaci ya bar wa ɗan uwan saƙo ya ce dan Allah in dai kun haɗu da yarinyar nan ka mata tambayoyin nan dan Allah in dai har ta gaya maka, ni yanzu ba ni da wayar da za ka gaya min, amma dai ko da leta ce ka iyo mini ka ba da a iyo min aiki. Sai ya ce to shikenan ba damuwa ɗan uwa. Sai ya ce na gode. Suka rabu akan haka. Auwal ya tafi gida, yana zuwa gida yana ajiye jakarsa ya tafi ya je ya nemi Muhammad. Ya ba wa Muhammad labarin da yake faruwa dalla dalla. A lokacin nan Muhammad ya shiga gida da gaggawa. Ya ce wa mamansa yi Kano zai tafi. Ta ce me ye dalili? Ya ce an ce Fatima tana can. Waye ya baka labari? Ya ce Auwal ne. Auwal a ina ya san ta? Sai ya ce shi ma Auwal ɗin tunani yake yi ko ita ce. Sai maman ta ce to Allah ya ba da sa'a. Muhammad ya tafi cikin garin Kano. Ya je shi unguwar da aka gaya masa. Nan Hotoro ya je shi yana ta faman zagaye-zagaye.
To ashe shi kuma Allah da ikon shi kafin ya zo su kuma su Fatima sun tafi. Ya neme ta ƙwarai da gaske. Sai aka ce eh tabbas Fatima ta zo. Amma kuma yanzu gaskiya Fatima ta tafi tun ɗazu da sassafe, fitar safiya suka yi. Muhammad ya zauna a lokacin nan yana wani hawaye mai zafi wanda zuciya na tafasa na raɗaɗi. Yana cewa kaico, me amfanin wannan rayuwar? A wannan lokaci kowa ya ga Muhammad sai ya tausaya mai. Muhammad da ƙyar ya dawo cikin gida sai da ya jinya ta wajen kwana 4. To lokaci ya ƙara ja. Ana shirye-shiryen fara zuwa makarantar neman admission. Muhammad da shi da Auwal suka je su wannan makaranta, suka je suka nemo admission. Allah ya taimake su suka samu komai, aka yi shirye-shirye da komai. Fatima ita ma tana can abbanta yana mata shirye-shirye. Duk sun samu wannan makarantar. To aka zo an fara lecture. Department ɗinsu ɗaya. Shi Auwal idan suka yi go lecture in ya ga Fatima, a zuciyar sai ya dinga tantama, anya ne ku ban san wannan ba. To bai gane ta ba yanda ya kamata. Bai gane ta ba. Shi kuma Muhammad yana ganin dai Fatima, ya ga Fatima ta kyakkyawa ce, amma kuma ba zai iya kula ta ba. Ko da a ce waccan Fatiman ta yi bata kai wannan kyau ba. To ita kuma a wannan makarantar Allah da ikonsa ba Fatima ake ce mata ba. Ummin nan dai da ake gaya mata a baya, to a makaranta ma haka ake ce mata Ummi. To sai Muhammad sai yake cewa ni fa a zahirin gaskiya da duk yanda za a yi na ga Fatima a rayuwar nan, ko menene aka ce na yi wallahi zan iya domin na ga Fatima. Sai Auwal yake cewa ni ma ko zan iya ƙoƙartawa na iyaka ƙoƙarina na ga na yi maka. Ita ma kuma Fatima na can a zaune tana cewa da za ta ga Muhammad ko kuma za a kai ta gurin Muhammad da ta yi wa mutum kyautar da bai yi mamaki ba. Wanda ba lalle mutum zai tunanin zai taɓa kusantar irin wannan abin da za ta mai ba. To mai saurare, sai dai mu haɗu a kashi na gaba. Nan muka kawo ƙarshen wannan kashi, sai Allah ya kai mu kuma. Mun gode sauraron wannan tasha mai suna Khamis na Biyar. Ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa.